Ta ce, "Baba, wannan ma'abocin kyau da kamala da haiba da kwarjini wajen wa ya zo Yasriba?" Sai Amr ya ce, "Ya Salma, kin ga wannan ma'abocin kyau da kwarjinin nan bai zo Yasriba don kowa ba sai dan ke. Kina son sa?" Ai a Salma kawai sai ta sunkuyi da kai, sai ta yi hawaye. To a wannan zamanin, wato idan uba ya tambayi ‘yarsa, "Kina son wane?" ba faɗa za ta yi da baki ba, a'a, za ta yi hawaye ne. Idan ta yi hawaye, za a ɗauki ɗan yatsa wannan sai a dangwalo wannan hawayen. Idan aka dangwalo shi, idan aka ji ya yi sanyi ƙarau, to tana so. Idan aka ji ya ɗan yi ɗumi-ɗumi, to ba ta so. Da wannan ilimin ake gane ‘ya mace tana son wane ko ba ta son sa. Zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, idan aka tambayi ‘ya za ta yi shiru, shirinki yaddaki. A wannan zamanin kuma, alagafarta malam, yo ai ba sai an tambaya ba, abin nan a zahiri yake, a fili yake, a sarari yake. Saboda wannan zamanin a zamani ne a wayance, yarinya a gida za a ji tana hirar saurayin da take so. Idan ka ɗauki wayarta sai ka ga hoton wanda take so akan sikirin. Wannan ya baka amsa. To a taƙaice, wato Amru da ya dangwali hawayen Salma, sai ya fahimci cewar Salma tana son Hashim. Sai ce, "To Salma, kin bani amsa, tattara ƙawayenki da kuyanginki baki ɗaya ku koma gida Yasriba." Ai Salma ta tattara ƙawayenta da bayanta kuyanginta ta dawo zuwa Yasriba. Tana dawowa, Amru sai ya je ya samu Muɗallabi, ya ce, "Ya Muɗallabi, ni ina ganin fa an dace, saboda Salma wato ta amince da ƙaunar Hashim. Don haka ni ina ganin a yanzu a tarkata ina komai a koma Yasriba, sai a je a sa ranar ɗaurin aure, sai a ɗaura aure." Muɗallabi ya ce, "Hashim, ka ji bayani." Wannan ta sa Muɗallabi da Hashim da shauran ‘yan uwa baki ɗaya aka tarkato baki ɗaya aka dawo izuwa Yasriba. Bayan an dawo izuwa Yasriba, sai Amr ya ce, "To Muɗallabi, kwana nawa ya kamata a sa?" Sai Muɗallabi ya ce, "To ni ina ganin Amru ba za a sa dogon lokaci ba, kamata ya a sa lokaci ɗan taƙaitacce." "To yaya za a yi? Kwana nawa za a sa?" Sai Amr ya ce, "Ina ganin a sa sati 2, ina ganin zai." Muɗallabi ya ce, "Hashim, ya kake gani?" Hashim ya ce, "Yayi." Wannan ta sa aka shela a cikin Yasriba cewar Salma za ta yi aure. To Salma tana da zawarawa waɗanda suke neman aurenta, amma Salma ta ƙi a kankin kanta. Salma ta ce ita ta rufe aure baki ɗaya. Amma sai gashi kuma ana sanarwa Salma za ta yi aure, sai ake mamakin wannan wane ne wanda zai auri Salma. Duk wanda ya ji ya taɓa son Salma, a wannan rana ya caɓa ado, ya zo filin ɗaurin auren ta ɗoro a ce shi ne angon. Yahudawan Haibara sun zo wajen, Yahudawan Banu Nadiri su ma sun zo ɗaurin auren, Yahudawan Najarana su ma sun zo, Yahudawan Banu Ƙainuka a wannan kasuwar su ma sun zo, Larabawan binni da Larabawan ƙauye an zo taron ɗaurin auren Salma, an cika danƙam. Sai ga wasu daga cikin malaman Yahudawa manya-manya, akwai Nabiga ibn Dayitil Yahudi, akwai Armalu ibn Ƙaudiri, su ma sun zo ɗaurin auren. Waɗannan manya-manyan malaman Yahudawa ne. To wannan ta sa aka yi walima ta ɗaurin aure. Amru mahaifin Salma ya shiga ya fito yana ɗebo tukwi, ana ɗebo dabino, ana ɗebo ruman, kayan ababen marmari na walima, a shiga a fita. Salma da ƙawayenta ana ta walima.
Wannan ta sa sai Amri Muɗallabi ya ce, Amri, ina ganin kafin a ɗaura auren nan ya kamata a ce Hashim su gana da Salma domin su fahimci juna. Amri ya ce gaskiya ne. Wannan ta sa Amri ya zo ya gaya wa Salma, Salma ta ɗebo ƙawayenta guda biyu, ɗaya a damanta, ɗaya a hagunta. Amri ya ɗauko ɗan uwansa shaƙiƙinsa Muɗallabi, aka zo aka shiga ɗaki, ga Salma, ga ƙawayenta, ga Muɗallabi, ga Hashim. Suka gana, Salma ta ce e, ta ji ta amince Hashim ya yi mata. Shi ma Hashim ya yadda da amincewar zai auri Salma. To wannan ta sa Hashim ya ɗebo ‘'yan dinariyoyi na ihsani sai ya bawa Salma. To wannan ta sa aka dawo filin ɗaurin aure, aka ci gaba da walima. To a wannan lokaci shaiɗan wato yana bayyana, shaiɗan sai ya bayyana, sai ya shiga ta kuyangar wato Hashim. Sai ya zo ya samu Salma, ya ce, ya Salma, haƙiƙa wannan ubangidana ma'abocin kyau da kwarjini ne, ga kamala, ga haiba, ga hai'a, wato ga haske, ya cika ta kowace fuska, amma sai dai yana da illa guda uku. Illar wannan wato mai gidan nawa guda uku, abu na farko wato mai auri saki ne, baya da riƙon aure. Abu na biyu, matsoraci ne, idan ya juya ya ba da baya a filin yaƙi ba a kamo shi. Abu na uku kuma, marowaci ne, hannunsa a haka yake, ba shi da kyauta. To su kuma Larabawa, idan kana da wannan ɗabi'ar, wannan illar guda uku, kowaye kai ba za su baka aure ba. Ai Salma tana jin haka daga bakin kuyangar Hashim, ba ta san shaiɗan ba ne ba. Ai ina, Salma kawai sai ta ajiye kayan walima, ai kawai sai kuka. Shaiɗan kawai sai ya juya ya fita, yana tunanin ya samu nasara. Amuru mahaifin Salma ya shigo gida, kawai sai ya ga ‘yarsa tana kuka, sai ce, a'a Salma, me yake faruwa? Yau ranar murna da farin ciki, ya naga kina kuka? Sai ta ce, baba, wannan zan aura. Sai ce, me yake faruwa Salma? Sai ta ce, ai kuyangar Hashim ta zo ta gaya min illolinsa guda uku. Me illar tasa ‘yata? Mai auri saki ne, ba shi da riƙon aure, marowaci ne, gashi matsoraci. Sai Salma, Amr ya ce, to ke haƙuri. Ai Amr yana fita, shaiɗan ai sai ya ƙara shiga ta bawan Hashim, ai sai ya ƙara dawowa zuwa ga Salma. Sai ya ce, ya Salma, wannan da zaki aura ubangidana mutumin kirki ne, gashi da kwarjini, ga kamala, ga haiba, ga kyau, amma sai dai yana da illa guda uku. Illarsa guda uku, abu na farko matsoraci ne, idan ya juya ya ba da baya a fagen yaƙi ba a kamo shi. Abu na biyu, marowaci ne, hannunsa a haka yake, ba shi da kyauta. Abu na uku kuma, mai auri saki ne, baya da riƙon aure. Ai Salma kawai sai kuka, sai ta daina walimar baki ɗaya. Mahaifinta Salma, Amure ya shigo gida, sai ya ce, Salma, me yake faruwa? Ta ce, baba, idan ka bani haƙuri a karan farko, wancan fa kuyanga ce ta zo, yanzu bawansa ne, ya yi a haɗa baki. Sai Salma, Amur ya ce, to Salma, ina zuwa, bara in je in tambayi ɗan uwansa, in yi bincike in ga me yake faruwa. Ai Amur yana zuwa ya ce, Muɗallabi, ina son ganin ka. Sai suka ɗan gefance, sai ce, wai ɗan uwan nan naka me ka sani dangane da ɗabi'arsa da halayyarsa? Sai Muɗallabi ya ce, gaskiya ne, ɗan uwana yana da ɗabi'a, yana da halayya guda uku. Sai ce, gaskiya ne, menene ɗabi'arsa da halayyarsa? Sai Muɗallabi ya ce, abu na farko, wato mai kyauta ne. In kana so ka san kyautarsa, a nan filin taron ɗaurin aure ka tambaya Ka ce da Allah akwai wanda ya taɓa zuwa Makka? Idan akwai, ka tambaye shi a ina ya sauka, zai ce ma ya sauka a gidan Hashim. Wato da sunansa Umarul Ala, saboda kyautarsa aka sa masa suna Hashama, daga Hashama ma sai ya dawo Hashim baki ɗaya. Sai Muɗallabi ya gaya wa Amr wannan, sai Amr ya ce gaskiya ne. Abu na biyu kuma, wato mutum ne sadauki jarumi. Idan kana so ka gwada jarumtarsa, ka ɗauki diga ko gatari, ka ce masa waccan bishiyar kake so a sare ma, ina mai tabbatar maka Hashim zai dariya ya karɓi wannan gatarin ya ajiye a ƙasa. Zai je ya rungumi wannan bishiyar, duk girmanta duk kaurinta, zai rungume ta ne tana ƙara ƙiƙiƙiƙiƙiƙiƙiƙi, haka zai ɓaɓɓako jijiyoyinta ya jefar da ita waje ɗaya, ƙura ta tashi, magana ta ƙare. Saboda jarumtarsa a filin yaƙi ba a gwada dantse da Hashim. Amri ya ce gaskiya ne. Abu na uku kuma, mutum ne wanda yake da riƙon aure, yana da riƙon aure. A yanzu haka yana da mata biyu, yana da ‘'ya'ya shida. Akwai Asada, akwai Amara, akwai Safada, ga ‘'ya'yansa nan akwai Sa'asa'atu, akwai Kaladatu, akwai Ruƙayyatu, akwai Sha'asa'u. Waɗannan ‘'ya'yan wato Hashim ne. A yanzu haka.